Yana da kamar shekara 200 ko sama da haka, wanda ainihin malamin Sheikh Malam Rabiu Dan Tinki, Malam Musa Kalla nake jin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sunana Tijjani Zubair. An haife ni a unguwar Jingau da ke cikin birnin Kano. Sannan na taso a gidanmu, gida ne na makaranta tsangaya, wanda makarantar Alkur'ani daga ko'ina cikin ƙasar nan suke zuwa domin neman karatun Alkur'ani. Saboda haka na so makaratun tun daga babbaƙo har zuwa faffaru a hannun Malam Sani da kuma Malam Salisu. To bayan wani lokaci an samu a makaranta ta primary, shine St. Louis Primary School da take Sabon Gari, da ni da 'yan uwana. Daga nan ne sai aka tura mu wato ainihin ƙasar Gaya, inda muka je tsangayar gwani Malam Sani mai darasu a unguwar Harunawa. To bayan nan ne kuma na dawo gida. Daga nan kuma aka tura mu Maiduguri gaban Sheikh Malam Adamu Dan Kyallori, inda muka je muka zauna muka yi ta karatun Alkur'ani mai girma tare da 'yan uwana suma, inda na wato ainihin muka zauna gaban Malam Mai Suna, sannan daga baya kuma wajen Malam Umar Matazu. To a can muka yi ta karatun Alkur'ani. Bayan nan kuma na sami zuwa wasu garuruwan daban-daban domin wato ci gaban likafa wajen neman Alkur'ani da neman wato ainihin sanin iliminsa, a inda na yi tattaki zuwa garin Gombe, na zauna a gidan Sheikh Malam Ahmad Bulari a hannun Malam Atiku, ɗaya daga cikin manya-manyan hadiman Sheikh Malam Adamu Dan Kyallori. Bayan zamana a Gombe ne na kuma dawo Maiduguri. Daga nan kuma na je garin Fatas kuma, a inda na zauna a gidan Buzun Kwami. Daga nan kuma wato ainihin zaman da na yi a Buzun Kwami, sannan kuma na wato ainihin zauna wajen Sheikh Malam Kabiru dan gidan Malam Adamu Bada Magare domin neman ilimin wato ainihin Larabci da kuma fiƙihu na addinin Musulunci. To bayan wannan kaiwa da kawowa, cikin yardar Allah aka kammala hadda Alƙur'ani, aka yi satuttuka, sannan kuma har na kai ga rubuta Alƙur'ani. To sannan kuma na dawo Kano. Bayan dawowa ta Kano, na kuma ci gaba dai da neman karatun Alƙur'ani, inda na je tsangayar Malam Ɗan Kwandare. To a lokacin da nake cikin wannan tsangayar ne, kasancewar ta kusa da ainihin wato unguwar kusa da SAS, sai na kuma shiga cikin karatun zamani a College of Quranic Studies, ita ce Kulliyat Abdullahi Bayero li Ulumil Qur'an a yanzu, a inda na shiga wannan makaranta. To bayan nan ne kuma, duk da kafin na manta cewa akwai makaranta Arzai wajen malam gidan Malam Manzo Arzai, wanda ne karatu a hannun Malam Abba da kuma Malam Hafizu. To daga nan ne kuma sai na samu kabuli zuwa wato ainihin Jami'ar Musulunci ta Madina, a inda na je na karatu a Kulliyatu Qur'an al-Karim wa Dirasat al-Islamiyya, inda ake tsantsar karatun ilimin Alqur'ani da kira'o'insa da tafsiri da ragowar ilmai da suka shafi addinin Musulunci, inda na kammala digiri na farko a shekara ta 1997. To sannan kuma na dawo gida. Bayan dawowa ta, ina dawowa dai sai na soma kasuwanci, a inda na zauna a kasuwar Dawanau. To bayan Dawanau kuma na koma Singa. To amma ban daɗe a cikin kasuwa sosai ba dai, himma da soyuwa ta Alƙur'ani, karatunsa da koyarwarsa, na bar kasuwa, a inda na tafi na je na yi hidimar ƙasa a kwalejin shari'a da take Ringim, kwalejin Kulliyatu Shari'a wal Qanun da take Ringim. To bayan nan ban kammala ba sabis din, sai na koma Akwa Ibom, inda na je ainihin wato garin Ekoropene da kuma ainihin nan Uyo, inda na zauna a Udi da wata unguwa da ake kiranta Apampa. Na yi hidima ta ƙasa ta shekara ɗaya, sannan kuma na dawo Kano. Bayan dawowa ta Kano a lokacin kuma, to himma ta wajen al'amarin ilimi da koyarwa da ganin irin yadda muke da buƙatuwa wajen ilimi, sai muka so mu kafa makarantu na ilimin manya, inda na fara kafa makaranta a nan gidan Halifa Sheikh Isyaku Rabiu, Wanda ake kiranta Ma'hadul Khalifa li Ta'lim al-Kibar, wadda ke makaranta ce ta ilimin manya ta dare. Alhamdulillah, bayan wannan lokacin kuma sannan mu kuma kafa wata makarantar dai ta ilimin manya a ainihin masallacin Juma'a na Ƙofar Mata, masallacin Sheikh Ahmad Tijjani, ɓangaren yamma da kuma wata ɓangaren dare. Sannan mu kuma samun nasarar kafa makaranta ta ilimin mata, ita ce Ma'had na Husaina li Irshadil Ummahat, a dai cikin masallacin. To daga nan kuma kafa wata makarantar dai a nan Sani Mai Nagge, wadda ake kiranta Ma'had Fatima Rabiu Athanawiyya lidirasat al-Islamiyya, a matsayin sakandare, ƙaramar sakandare da babbar sakandare da kuma makarantar firamare da kuma ɓangare na hadda Alkur'ani wato ainihin mai girma. To a duk wannan tsakani kuma, bayan dawowa ta daga ainihin wato sabis ɗin nan, sai a daidai lokacin ne aka buɗe ɓangaren wato ainihin ilimin Alkur'ani mai girma da yake kwalejin shari'a ta Malam Aminu Kano. A lokacin ana neman waɗanda suke da takhassusi akan ilimin Alkur'ani, kuma aka neme mu, muka je muka kama taimakawa wajen ganin cewa an tafiyar da wannan kisimi. Bayan na yi kamar shekara 1.5 ina koyarwa a matsayin voluntary, kuma daga baya aka yi mun tayin cewa za a ɗauke ni aiki ina buƙata, saboda haka na karɓa. Daga nan na so maka koyarwa daga assistant lecturer wato ainihin a wannan makaranta har na kai matsayin chief lecturer. Kamar shekara 15 na yi ina koyarwa a wannan ɓangare na ilimin Alkur'ani mai girma da ke kwalejin shari'a ta Malam Aminu Kano. A lokacin na samu dama na je na ci gaba da karatu a inda na yi digiri na biyu a Jami'ar Bayero. Sannan kuma na je kwalejin tarbiyya, ita ce FCE, na yi postgraduate diploma a ɓangaren tarbiyya. Sannan kuma na kuma samun dama inda na koma ƙasar Sudan, na je na yi karatu a Ma'had Buhuth wa Dirasat al-Alam al-Islami a Jami'at Umdurman al-Islamiyya a ƙasar Sudan. Na dawo na ci gaba da aikina na koyarwa a ainihin wato wannan makaranta ta kwalejin shari'a. To daga nan kuma aka buɗe wani ɓangare na ilimin Alkur'ani a Jami'ar Bayero, shine Markazul Buhuth wa Dirasat al-Qur'aniyya. To lokacin da aka buɗe wannan ɓangare, to kuma nan ma dai aka nemi wato ainihin ana neman malaman da za su zo wanda suke da takhassusi a wannan ɓangaren. To kuma daga nan na koma Jami'ar Bayero, wanda nake koyarwa a ɓangaren wato ilimin addinin Musulunci da shari'a, nake kuma mataimakin shugaban wannan ɓangare na Markazul Buhuth wa Dirasat al-Qur'aniyya da ke Jami'ar Bayero. Wanda ya shafi alƙalanci musabaka ɗin yanzu, bayan wani lokaci a jami'a ko kuma wajen jami'a, wasu ƙungiyoyi, wasu manyan makarantu idan suna gudanar da musabaka sukan neme mu domin mu je mu musu alƙalanci. Har ma shekarar da ta wuce an yi musabaka ta ƙasashen Afirka baki ɗaya, an gayyaci alƙalai daga ƙasashe kamar guda 9 na Afirka, wanda daga Najeriya ni aka gayyata, ni na je na zama ra'isu sharafi na wato shugaban alƙalan baki ɗaya wajen musabakar da aka gudanar a ƙasar Morocco a garin Fas a wannan shekarar ta wuce, 2021 kenan. Sannan kuma yanzu haka za a kuma gudanar da wata musabakar ita ma ta ƙasashen Afirka baki ɗayanta a ƙasar Tanzania. A kusan komin da gayyata, insha Allah nan da wasu satuttuka zan ji za mu yi alƙalanci na musabaka na wannan ƙasar Afirka insha Allah. Ita Kulliyatul Qur'an al-Karim wa Dirasat al-Islamiyya bil Jami'a al-Islamiyya, dama duk wanda ya shiga wannan kira'a 10 nan sai ya karanta ta da ruwayoyinta, tunda muqarrar ɗin da ake koyarwa a wannan jami'a shine ɗalibi zai haddace Shatibiya wadda take ɗauke da dukkanin abin da ya shafi ruwayoyi guda 7, sannan zai kuma haddace Durra wadda take ɗauke da kuma ragowar ruwayoyin nan guda 3. Saboda haka muqarrar ɗin da yake cikin wannan kulliya shine dama ɗalibi ya zama ya kammala wato karatun kira'o'i guda 10, kuma ya yi tatbikin su a gaban manya-manyan malaman Alƙur'ani wanda suke wannan jami'a. Wannan shine Ƙur'anin da na rubuta, wato ainihin daga Bakara Hannasi, shine kamar yadda ake gani. Kaga ko har ikon Allah ba amma yanke takardar ta har yanzu akwai sumuni da hizufuffuka. Wannan kuma yana da kamar shekara 200 ko sama da haka, wanda ainihin malamin Sheikh Malam Rabiu Dan Tinki, Malam Musa Kalla nake jin, shine ainihin ya rubuta wannan Alƙur'ani mai girma. To bayan wannan kuma shi Malam Rabiu ya samu ya gaji wannan Ƙur'ani daga hannunsa, Shi kuma mahaifinmu ya gaji wannan Alƙur'ani daga hannun Malam Rabiu, sannan kuma cikin yardar Allah ne kuma gashi yanzu na gaje shi a wajen mahaifinmu. Yana daga cikin ƙur'anai masu tarihi wanda muke da su a wannan ƙasa ta mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.